Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau za mu nuna muku yadda wayarku za ta kare ku daga wannan cuta coronavirus. Matakan da muke so shine yan uwa ku kula da yawan goge wayarku da tsimma mai kyau ko kuma ya kyalle mai kyau. Don haka ga kyallen nan kuna ganin sa. Abinda za ku nema kuma na gaba shine za ku samu 'yan roba ku da ruwa a ciki mai kyau mai tsafta da kyalle mai tsafta, sai kuma sabulu wanda yake liquid soap, ruwa sabulu mai ruwa ruwa haka, sai kuma ku samu ɗan tsinken sakace, sai ku kashe wayarku. Idan kuka kashe wayarku sai ku cire, sai ku samu ruwanku da sabulunku mai ruwa ruwa, sai ku jujjuya a ciki, sai ku ɗauko tsimma. Tsimman kar ku yadda ya jiƙe jagab, kawai ku ɗan dangwalo ruwan sabulun ne, sai ku goge jikin wayarku baki ɗaya kamar yadda kuke gani haka, domin ƙwayar cuta ko kuma datti yana iya shiga cikin wayarka baka sani ba. Idan ka goge kuma bulolin da yake cikin wayarka kamar gurin caji da gurin speaker da sauransu, sai ka sa tsinken sakace ka goggoge kamar haka da gurin kyamarar wayarka, domin datti yana iya shiga ciki. Sai kuma abu na gaba, shi kansa kes ɗin wayarka yana da kyau ka goge shi sosai, ka goge shi yadda duk wani datti ya fita. Yanzu kun ga ya fita. Sai kuma misali ka ɗau kes ɗinka da wayarka ka maye ciki. Yanzu kun ga sai ka kunna wayarka ka ci gaba da amfani da ita. Wannan haka abin yana da kyau sosai, domin za ka ga cewar kafin ka yi, idan da ƙwayar datti kaso 100, za ka ga yanzu ya ragu ya dawo bai fi kaso 10 ba. Don haka yana da kyau 'yan uwa mu kiyaye, Allah ya tsare mu. Fatan za ku yi mana subscribe, ku latsa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.